Sharhin jaridun na wannan mako zai soma da jaridar Le Nouveau Républicain, wacce ta bayyana cewa haɗin gwiwar sojojin Nijar da Burkina Faso ya hallaka 'yan ta'adda 100 a yayin zagaye na uku na ayyukan kakabar da ake kira Tallitruwa, wanda aka gudanar daga ranar 2 zuwa 25 ga watan Abril akan iyakokin ƙasashen biyu. Jaridar ta ce kwamandojin rundunonin mayaƙan ƙasashen biyu sun yaba da wannan jan aiki, wanda bayan hallaka 'yan ta'adda 100 an kama wasu akalla 40 da ake zargi da haɗa kai da waɗannan 'yan takife. Haka kuma a yayin wannan aiki sojoji sun rarrabawa farar hula cimaka da magunguna da dama. Sanarwar rundunar haɗin gwiwar ƙasashen biyu ta tabbatar da cewa cikakken haɗin kan da aka samu a tsakaninsu ne ya ba da damar samun waɗannan nasarori. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ruwaito cewa ya rage na mashara'anta ta bi diddigin ƙazamar ɓarnar da rahoton kotun Cour des Comptes ya bankaɗo bayan binciken yadda aka kashe kuɗaɗen gwamnati a wasu ma'aikatan gwamnati da masu zaman kansu a shekarar 2021. Binciken ya gano yadda ake wasoso da kuɗaɗen ƙasa, inda bayanai ke nuna rashin mutunta ka'idar aiki da batala dukiyar ƙasa ko kuma fitar da kuɗaɗe ba a kan ƙa'ida ba. Jaridar ta ce rahoton na Cour des Comptes na nuni a fili yadda al'amuran tafiyar da harkokin shugabanci suka taɓarɓare a Nijar, inda aka mayar da amana da ɗiyauci share ɗaya, ana yadda aka ga dama da kuɗin ƙasa, abin da ke ƙara fayyace girman buƙatar mashara'anta ta dage akan aikin da ya rataya a wuyanta, wanda kuma shine babban abin da 'yan Nijar suka zuba ido su ga yadda za ta kaya. A wani labarin na daban, jaridar ta La Roue de l'Histoire na cewa bankin Bagri ya doshi hanyar fadawa hannun wasu 'yan kasuwa masu zaman kansu, sai dai abubuwa na gudana ne cikin yanayin hazo. Ba wanda ya san zahirin wainar da ake toyawa, hatta mambobin kwamitin gudanarwar bankin ba su da labari akan tantaunawar sayar da hannayen jarin bankin, saɓanin yadda a can baya inda gwamnatin Nijar ta fito fili ta gaya wa jama'a cewa ta ƙudiri aniyar sayar da bankin Beya. Jaridar ta ce babban abin da ke ƙara ɗaure kai shine wai meye ne dalilin da yasa ake ƙoƙarin sayar da bankin da a wancan lokaci gwamnatin soja ta ce ta kafa shi ne da nufin bunƙasa ayyukan noma. Jaridar Le Courrier na cewa mai ake nufi game da wasu ministocin da bayanai suka gano su da rubda ciki akan makudan kuɗaɗen asusun tallafin da ake kira Fonds Commun? Lamarin ya faru ne a zamanin ministan ilimi Dauda Muhammadu Marte da takwaransa Tijani Abdulkadiri, inda aka yi sama da faɗi da kuɗaɗe sama da miliyar 1 wanda masu hannu da shuni suka bayar domin ci gaban sha'anin ilimi, wanda a wancan lokaci masu abin suka buƙaci a ramka masu kuɗaɗensu. Jaridar ta ce Nijar ta ramka waɗannan kuɗaɗe, amma kuma waɗanda suka tafka wannan ta'asa suna yawutawa hankali kwance, sun ci bulus har ma suna facaka da kuɗaɗen da suka sace. Tamkar wasu ɓarayi sun fi wasu gata a Nijar. Jaridar Le Hérisson ta ce komai ya kan kama tsaf a shirin farautar ɓarayi da mahandama dukiyar ƙasa. Wato dai ƙarya ta ƙare, ɓarayin dukiyar ƙasa ku yi ta kanku. Domin a wannan karan ba wasa, sakamakon yadda tuni aka fara cafke masu irin wannan ta'asa, kamar yadda abin ya ritsa da babban daraktan kamfanin Peko mai kwangilar hanyar Arlit Agades, Abdulrahman Sidi Abdulaziz, wanda a yanzu haka yake kulle a gidan yari. Jaridar ta ce tun a shekarar 2015 ne aka baiwa wannan kamfani kwangilar gyaran hanyar Agades Arlit da ya kamata a kammala a tsawon watanni 25, wanda kuma tsohon kamfanin Areva wato Orano ya zuba sama da miliyan 14,000 na sefa a matsayin rukunin farko na kuɗaɗen da ya kamata a kashe. Sai dai zancen nan da ake ba a yi aikin komai ba, mafari kenan hukumomi suka damƙe babban daraktan kamfanin na Beko. Le Canard en Furie ta ce Nijar na cikin halin zakaran gwajin dafi akan maganar yaƙi da cin hanci. Idan Bazoum Muhammad ya yi nasara, to kam Nijar ce ta yi galaba. Idan kuma aka fuskanci akasin haka, cin hanci da handama da dangoginsu ne za su samu gindin zama a ƙasa. Saboda haka ya kamata 'yan ƙasa su san cewa zaɓi ya rage a gare su, ko su ɗaurewa cin hanci gindi ko kuma su ba Muhammad Bazoum goyon baya a babban yaƙin da ya ƙaddamar, wanda kuma ake hasashen yana da kyakkyawar niyya a kai. Ma'ana yana buƙatar cikakken goyon baya har zuwa lokacin da za a ga iya ƙoƙarinsa.
Jaridar ta ce shugaba Muhammad Bazoum da kansa ya san cewa tafiya ce mai tsawo da ke buƙatar mai da hankali, ta yadda a wani ɗan lokaci na gaba za a yi waiwaye a ga inda aka kwana game da wannan yaƙi. Saboda haka ya zama wajibi a gare shi ya hamzarta don kada a sa masa malle. Jaridar Le Monde Aujourd'hui ta bayyana cewa shugaba Muhammad Bazoum ya ɗauri aniyar bunƙasa sha'anin ƙwallon ƙafar Nijar, inda tuni ya amince ya shiga gaban sabuwar cibiyar ba da horo a fannin ƙwallon ƙafa da ake shirin kafawa. Wannan wata hanya ce da za ta ba da damar gano haziƙan matasan 'yan wasa, kamar yadda aka bayyana a yayin ganawarsa da masu ruwa da tsaki a sha'anin ƙwallon ƙafar Nijar. Jaridar ta ce a yadda taron ya gudana da halartar Firayim Minista da ministan wasannin motsa jiki, alama ce da ke nunin shugaban ƙasa ya yi hakan ne domin ɗora wa shugaban gwamnati nauyin zartar da dukkan shawarwarin da aka tsayar. To amma shugaban ƙasa da kansa ya san cewa wasannin ƙwallo fanni ne da ke buƙatar maƙudan kuɗaɗe a wani lokacin da a nan Nijar ba a biyan 'yan wasa wani abin kirki. Yayin da fitar da kuɗaɗen sha'anin wasannin motsa jiki ke fuskantar tarnaƙi da tafiyar hawainiya a asusun betulmanin ƙasa Trésor National, inda har wasu ma ke cewa cin hanci yana hana ruwa gudu a wannan ma'aikata, abin da ya sa ƙungiyar masu sha'awar ƙwallon Nijar suka buƙaci a mayar da asusun ajiyar kuɗaɗen wannan fanni a ƙarƙashin kulawar fadar shugaban ƙasa. To a nan za mu tsagaita da sharhin jaridun labari na wannan mako, da fatan za a kasance da mu a wani satin na gaba domin jin wani sabon sharhin da yardar Allah.